Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking.
Hajiya, me kika fahimta game da Matawalle?
Babu abin da Matawalle ya sana sama da mai da hannun kyauta baya.
Idan kuma mutum baya so fa?
Ko baka so, ka karɓa ka bayar. Hakan shi ya fi so.
Hajiya Nafisa, ki ɗan yi murmushi mana.
Ba zan taɓa yin murmushi ba har sai na tabbatar da cewar wannan tarkon ya ɗane da shi.
Kina tunanin Umar ya samu nasara a kanku?
Ba na fatan haka.
Saboda me kika tada hankalinki akan Umar?
Ba don saboda komai ba, sai domin duk sanda ne dariya ina ganin na kawo ƙarshensa, sai na ga ya zille.
Matawalle, wani abu ne ya fi ɓata maka rai?
Ba na son mai da hannun kyauta baya.
Me kuma ka tsana?
Na tsani mutanen da ba su da godiya akan abin kyautatawa da aka yi musu.
Hajiya, gaske ne na ji an ce Umar yana burge ki?
To waye ma Umar Hashim baya burge shi?
Me kike tunani ne?
Gwara a yi ta ta ƙare. Kawai zan sa a tura shi lahira ne.
Wai kina nufin Matawalle za ki sa a kashe?
Eh mana.
Saboda me za ki sa a kashe shi?
Ni ban taɓa haihuwa da Matawalle ba.
Ok, dan baki taɓa haihuwa da Matawalle ba shine za ki sa a kashe shi?
Ni dai burina a ce na yi arziki irin ta Matawalle.
To da ki yi kuɗi da Umar ya mutu, wanne kika fi so?
Gwara a ce Umar ya mutu.
Tunda ba kya son Umar ɗin, sai na sa an kashe shi.
Ce maka ne ba na son Umar?
To sai na gaya Matawalle. Idan ba kya son in gaya Matawalle, to sai kin sai min sabon mashin.
Ka tambaya nawa ne kuɗin mashin ɗin. In ya so sai a cire sai in baka.
Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking.